Tawakku'in cewa ranar Juma'a da ta wuce ko za su ga mu mun firfito, sai suka ba mu fito din ba. Ko ba komi, muna zaune a wata ƙasa ne da muke da abu janibobi biyu. Janibin farko, mahukumtan ƙasar nan karnukan Amerika ne, wanda suke Amerika ita ke juya su yadda ranta ya ga dama, ita ta sa su, ba sa wakiltan al'umma. Da jami'an tsaro daga soja da 'yan sanda duk karnukan Amerika ne, Amerika suke ma aiki, da masu da marasa uniform SSS, duk suna maslahan Amerika kawai ake karewa a ƙasar nan. Ƙasar nan an ce lokacin Yar'adua an ba da kwangila da an yi kwangila da yarjejeniya da China za su gyara duk titunan motan ƙasar nan a biya su da mai. Amerika ta shekara yi aka fasa. An yarjejeniya da Iran za ta samar da wutar lantarki a duk ƙasar nan ba zai ɗauke ba, Amerika ta hana aka fasa. Sai kuma Amerika ba abin da za ta tsinana musu illa iyaka karnuka ta aje su, tana ba su dan, tana iya ba su na haushi, illa iyaka. Kowane ya gamsu da abin da ake biyan sa ya ci mutuncin kansa dan iyalinsa. To muna da wannan hukuma wanda maslahan Amerika take karewa a kowane hali. Saboda haka ita a wannan lokacin ita kuma dama jinin musulmi kamar kanshi yake mata, sha'awa take ta shekar, dama tana shekarwa, tana neman zari'a ta shekar da jini. Bangare guda kenan. To da ɓangare guda kuma muna tare da mutane da suke fama da talauci da zumuɗi da jahilci, wanda mai yiwa su fice ƙa'idan da ake buƙata. Domin nuna fushi yana nuna fushi ne kawai, za ka nuna lallai kana kare mutunci annabi ne, amma ba za ka je ka kashe wani ko ka ƙona dukiyan wani ba. Don kamar yau a birnin Beirut, Hezbollah sun kira taro wanda suka kira dukkanin sassan musulmi, suka ce suna gayyatar saura su, amma Hezbollah suka kira. To kuma bangarori daban-daban na musulmi sun musharaka, hadda wanda suke gwagwarmaya amma ba su yarda da gwagwarmayan ɓangaren Hezbollah ba. Alal misali Amal sun kira ga duk mutanen su yi musharaka a ciki, da jam'iyyoyin siyasa da kiristoci, ballantana ma sunni, shi'a da sunna da har kirista sun musharaka. Kuma ba a ƙona taya ba, ba a daki wani ba, ba a zagi wani ba. An yi shi'ar guda ne na cewa labbaika ya Rasulallah. To wannan shigen irin wannan muke so mu yi, kuma ba lalai ne ya zama in ana tsammanin za mu yi, ba lalai ya zama ran Juma'a ba, amma dai za mu yi. Sai a zama cikin shiri za mu yi taro da za a nuna masu cewa ba a sauran duniya ne kawai akwai masu ƙaunan annabi ba, nan ƙasan da muke ƙasan masu ƙaunan annabi ne. Wannan taron nan ba lalai ya zama ranar Juma'a bayan sauka masallaci ba, kamar yadda suke tawakkui. Su kuwa karnukan Amerika, to yanzu dama ta samu, za mu fito, za kuma mu nuna, za mu nuna ƙaunanmu da annabi. In kuna da ƙishin ruwan jini ga lokaci yayi, ku zo ku shekar. Mun yadda mu ba da jininmu ya ku karnukan Amerika. Ku nuna ku yau kuma ku gwada mana ku maƙiya annabi ne, ku fito da abin kayan aikin ku, ku shekar da jinin masu son annabi ku kuma. Wannan kan mun yadda mu ba da jininmu don annabi, kuma in kun yadda ku ba ku shekar saboda ƙin annabi, amma fitowa kam za mu yi. Sauraka akwai tun yanzu a fara shiri da placards, mazance kwara ɗaya ne rak, shine an labbaika ya Rasulallah. Manzon Allah shine alamin da ya haɗa mu gaba ɗaya. Kuma za mu ce mu sauran al'umma, to ba lokacin ganin 'yan su ƙungiyan suwane ko suwane ba ne, wannan fa manzon Allah aka taɓa. Sai dai in kana nufin kai addinin naka na musuluncin ba na annabi ba ne, to wannan sai ka nuna, sai ka in kuma har baka nuna kana tare da annabi ba, to wallahi kana tare da Amerika. Ɗayan biyu ne, in ma kana tare da annabi wa in ma kana tare da maƙiya annabi, amma bai ka isa ka zama ɗan ba ruwanka ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.
Ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon ayyuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.